Bismillahirrahmanirrahim. Duk isar mowa. Babi na 7. A haka dai ya sama mata Zaria University, duk da result ɗinta ba wani kyau ya yi ba. To tunda akwai masu gidan rana, nan da nan ta samu admission. Jidda sam da yake ba karatun ne a gabanta ba, nan ta hau harka da ƙawayen banza, 'ya'yan masu kuɗi. Idonta ya buɗe ta fara watsewarta. Bayan shekara ɗaya da fara karatun nata uban ya farga cewa Jidda ba karatun take ba, nan ya haƙura da karatun nata. Idan saurayi ya zo gunta zance ta fuskanci ba shi da komai, ko mai rufin asiri ne sam ba za ta saurare shi ba. A yanzu dai ta samu wani alhajin birni, wanda ba ilimi a tare da shi, sai dai fa akwai naira. Don haka kakarta da uwar suka tunzura ta, har da bin bokaye a kan maganar, don ita ta tuɓure ba ta son Alhaji Sani. Su kuwa ganin irin ɓarin dukiyar da yake mata tuni suka haukace da asiri da komai, sai da ta amince. A wannan ake shirin shan shagalin biki. Alhaji Sani mutumin Zaria ne, yana harkar shigo da motoci ne daga ƙasar Ingila da Amerika. Alhaji Sani sau biyu ya taɓa haihuwa, 'ya'yan shi biyu duk mata, wanda tuni ya aurar da su. Matar shi kuwa shekarar ta ɗaya kenan da rasuwa, sanadiyyar ciwon zuciya, saboda yawan ƙunsa mata baƙin ciki da yake yi, na yawan yawace-yawacen neman mata. Wani lokacin har nan gida yake kawo mata, mace bata isa ta yi magana ba, yanzu ya naɗe ta ko ya ce ta fice masa daga gida. Alhaji Sani yana da gidaje da yawa, amma ya fi zama a garin Kano. Ya umarci Jidda ta zaɓi garin da take son zama tsakanin Zaria da Kano, sai ta zaɓi Kano. Gida na gani na faɗa ya ƙera mata a cikin unguwar Giɗaɗo Road da ke Nasarawa. A yau Asabar ne aka kawo lefe, akwatuna ne saiti biyu na gani na faɗa, danƙare suke da kaya masu tsada har da mota. Hajiya Maijidda don tuntuni ta sassauke farali, ta rasa inda za ta saka kanta don murna, ganin ita dai mai sa'a ce, don duk duniya ba wacce ranta ke ƙauna kamar Saratu da zuri'arta. To Abubakar ma ba laifi tana son shi, duk da ya ɓata mata na auren Zulaiha. Tun da ya gama karatun shi, wanda Auwalu ne ya ɗau nauyin shi har ya yi masters, wanda yana gamawa ya samar masa aiki a hukumar kwastam. Yanzu yana riƙe da babban matsayi, ya haɗu da Zulaiha, Bafulatanar Bauchi. Nan soyayya ta ƙullu tsakaninsu. Atabo mahaifiyar shi da yayar shi suka ce Zulaiha ba ta yi musu ba, ganin cewa Zulaiha 'yar talakawa ce liƙis, ta yi karatunta na boko zuwa sakandare, amma ɓangaren addini ma ba a bar ta a baya ba. Tana da tarbiyya sosai, kyakkyawa, amma duk da haka a wajen Maijidda da 'yarta Saratu, lamarin bai yi musu ba, sun fi son ya auro 'yar masu kuɗi, yacce za su ƙara bunƙasa. Da yake dai Allah ya ƙulla haka aka yi auren Zulaiha da Abubakar. Ta jima ba ta haihu ba, hakan ma ya kuma jefa ƙiyayyarta a zuciyar surukan nata. Shi kuwa Abubakar ya ce ko ba ta haihuwa yana son matar shi. Bayan wasu shekaru ta haihu, ɗa namiji, aka sanya masa Abdullahi. Tun daga kansa ba ta sake haihuwa ba, don yanzu Abdullahi ajin shi biyu a sakandare. Zulaiha ta san irin muguwar ƙiyayyar da surukanta ke mata, musamman ma yayar mijinta Saratu, don haka ita ma ba ta shiga cikinsu, haka ma Abdullahi, sam bai shaƙu da su ba, duk da suna guri ɗaya. Maijidda ba ta damu da abin Abubakar ba, duk da haka yana iya ƙoƙarin shi wajen kyautata mata, amma kullum a cikin zagin matarsa ake. Burinta ya ƙara aure ko ya samu ya haihu, amma ya ce sam shi bai sha'awar ƙara wani aure, Zulaihar shi ta ishe shi. Baffa ya samu nasara sosai a jarrabawar shi ta sakandare, sai dai abin takaici rashin gata ya hana ya samu admission a yunibasiti. Ko da yaushe yana yi wa baban nashi zancen admission, kasancewar ƙasar tamu ta zama sai ka san wani ko wani ya san ka. Har aka gama registration ɗalibai suka fara shiga darasi, Baffa bai samu mahaifin shi ya tsaya masa ya samu admission ba. Baffa har kukan takaici ya yi. Abokansa masu gata waɗanda ma ba su kai shi cin jarrabawar sosai ba, sun samu shiga yunibasiti. A yau Asabar Abubakar ne wanda yaran gidan ke kira da Dadi ya zo gidan, wajen yayar shi. Bayan ya gama abin da ya kawo shi sun yi sallama da yayar tashi. Cikin girmamawa mai gadi ya buɗe masa gate, yana ɗaga masa hannu. Kuɗi ya ɗebo a gaban motarsa ya miƙa masa. Nan Malam Bala ya hau godiya. Masu aikin gidan suna matuƙar washewa idan Dadi ya zo gidan, don shi mutum ne mai alkhairi wanda ya fi uban gidansu. In dai ka ga ya fi ma alkhairi to tabbas kana hannun damar uwar gida ne, in ba haka ba bayan albashinka ba wani abu da zai haɗa ku.
Har yana shirin fita daga layin ya hangi Baffa yana tafiya, duk ya haɗa gumi, sai sauri yake. A hankali ya tsaya da motar shi kusa da shi. Sam Baffa bai gane shi ba kasancewar bai fiye ganin shi yana tuƙi ba, sai dai direba ya ja shi. Cikin girmamawa ya gaishe shi. Yana daga cikin ɗabi'un ladabi da girmama babba. A'a Baffa, ya na ganka a gida bayan an ce tuni an fara makaranta? Murmushi ya yi, wanda iyakar shi leɓensa. Daddy, ai ban samu ba. Ya ne baka samu ba bayan ka nuna min result ɗinka ya yi matuƙar kyau? Eh, na yi wa Baba maganar, bai mani wani abu a kai ba har zuwa yanzu. Kai wai Alhaji mai yasa yake haka? Ransa ya matuƙar ɓaci da jin abin da Baffa ya ce masa. Shugaban University mutumina ne, kana son zuwa Maiduguri ka yi karatu? Da hanzari ya ɗaga kai. Motarsa ya buɗe masa, shigo ka zauna akwai rana. Shigowa ya zauna, wani sanyin daɗi ne ya buge shi. Dama duk rana ta ishe shi. Daga Kaduna Poly yake, ya je fafutuka ko Allah zai sa ya samu. Lokacin da zai taho mashin ya hau, wanda duk yawan motocin gidansu ba shi da damar da zai ɗau ɗaya daga ciki ya fita. Idan ka ga wani a mota to fa sai 'ya'yan Saratu. Ko Hamza ƙanin bayan shi yana da mota tashi ta kanshi. Su Jidda kuwa da Nana kullum a cikin canza motar suke 'yar yayi. Amma su idan za su fita sai dai su hau ta haya, ba ruwansu. Ba su sa motar babansu a ransu ba. Idan za su wuri idan suna da kuɗi su hau mashin, idan ba su da shi su tafi a ƙafa. Aminu ne ma sarkin rashin haƙuri da yake ya iya motar, wani lokacin idan zai fita sai ya ɗau mota ya fita. Saratu tana ƙyalla ido ta gani za ta hau shi da masifa. Nan da nan sai ka ji zancen a kunnen babansu. Shi kuwa ya kira Zainabu da Aminu ya ci masu zarafi. Shi kenan Zainabu ta taka wa Aminu birki a kan taɓa kayan babansu. Tunda gimbiyar gidan ba ta son kowa ya taɓa abin Auwalu. Daga ita sai 'ya'yanta. Ita kuwa mai gudun tashin hankali ce, don haka ta ce wa 'ya'yanta, idan suna buƙatar farin cikinta to su nisanci taɓa kayan mahaifin nasu, su yi ƙoƙari su mallaki nasu ta hanyar halal. Bugu ɗaya wayar ta hau ringing, can aka ɗaga. Ranka ya daɗe. Alhaji Abubakar, ya garin, ya Lagos? Lafiya ƙalau. Nan dai suka gama gaisawarsu cikin mutunci. Alhaji Sa'idu, wata alfarma nake nema a wurinka. Kasancewar abin ya yi latti shi ya sa nake tunanin sanar ma. Haba yallaɓai, ka faɗa mana. Ko mu tura wasu ma a yi masu bare kai da kanka ka nemi abu a wurina har ka yi shakkun sanar mini. Wallahi ka faɗa ko meye, ko ya fi ƙarfina zan yi iya yina don ganin na biya maka buƙatarka. Murmushi ya cikin jin daɗi, wallahi ranka ya daɗe wani ɗana ne yake ta neman admission a Kano da Zaria bai samu ba. Shi ne na ce duk da abin ya zama late ko za a taimaka a sama masa a nan wajen ku. Wallahi result ɗin shi ya yi matuƙar yin kyau. Ba matsala, wanne fanni yake son ya karanta? Wanne fanni kake so? Accountancy. Ok, wai account. Ok, ba matsala. Ka ba shi katinka. Gobe ya same ni a Maiduguri. Ba matsala insha Allah. Yallaɓai, godiya nake, Allah ya ƙara girma ya taimaka. Ba komai, ai ɗanka ɗana ne. Alhaji Sadisu bayan shugabancin Unimaid da yake yi babban ɗan kasuwa ne, yana shigo da kaya daga ƙasashen waje. Abubakar ne kodayaushe yake iya ƙoƙarin shi kayansa su iso lafiya. Kuɗi ya ɗebo, ungo wannan, gobe da wuri ka sai tiket ɗin Maiduguri ka bi jirgin safe. Ungo wannan, wasu kuɗin ya ɗebo. Ga shi ko za ka buƙaci wani abu. Ga katina, idan ka sauka a airport sai ka buga wannan lambar, zai aiko a ɗauke ka. Ka tafi da dukkan takardunka. Ba ni son surutu, ka ja bakinka ka yi shiru. Ko ummanka kada ka sanar mawa ni ne na yi maka hanyar makaranta. Ka ce masu wani baban abokinka ne, don ba ni son Yaya ta san ni ne, don haka zai sa ta sanarwa da Hajiya. Lallaɓa ta nake yi, don haka ma yanzu na daina gaya mata gaskiya a kan lamarinku, saboda na ga nema take ta haɗa ni da mahaifiyata ta yi mana baki. Don haka ka ja bakinka ka yi shiru, ka ci gaba da addu'a Allah ya yaye muku halin da kuke ciki. Duk abin da kake buƙata kar ka gama karatunka, ka riƙa tambaya ta. Bara na baka special number na, sai ka riƙa nema na. Zan taimaka maka ne don Allah, don kuma ni ma mahaifinka ya taimaka mini lokacin da nake neman taimako. Baffa har kuka ya yi don daɗi. Nan suka yi sallamar cewa duk yacce suka yi zai neme shi. Da murmushi ya shiga gida. Ɗakinsu ya shiga ya ɗau 'yar ƙaramar jaka ya zuzzuba duk abubuwan da yake buƙata ya zuge ta. Ɗakin mahaifiyar shi ya shiga. Samun ta yayi tana yi wa autarta kitso. Cikin ladabi ya tsuguna. Umma, sannu da gida. Yauwa Baffa na, yaya an samu nasara?
Ta wannan ɓangaren dai ba nasara, amma cikin yardar Allah nasarar ta samu ta wani ɓangaren. Wani baban abokina ne ya ce gobe na je can Maiduguri, insha Allah za a dace. Har kuɗin jirgi ya bani da na buƙatu. Kai ɗan nan, amma Allah ya yi wa wannan bawa nashi sakamako da aljanna. Ubangiji ya taimaka. Allah ya sa ka je a sa'a. Allah ya taimake ka ya baka sa'a akan al'amuranka. Amina, na'am, yau mai aka dafa a gidan nan? Shinkafa ce jollof. To maza ki zubo mana, yunwa nake ji, ki taho mana da ruwa. Da hanzarinta ta tashi don kawo masa, don tun da ya shigo tausayin shi ya cika mata zuciya, ganin yacce ya yi baƙi ya sha rana. 'Ya'yan Zainabu sun kasance masu son junansu da tausaya wa juna. A koda yaushe burinsu ɗan uwansu ya samu makarantar nan, har azumi suka yi na fatan Ubangiji ya taimake shi ya samu makarantar, tunda dai su ba su da wani gata da ya wuce na karatun. Tana dire masa abinci ɗakinsu ta nufa da gudu. Ina za ki kuma? Kin bar ni da bibiya a hannu. Ina zuwa ummanmu. Yaya Karimatu zan wa albishir Yaya ya samu mai neman masa makaranta. To kya bari dai a samu tukun. Aminatu sarkin zumuɗi. Ai insha Allahu an samu an gama. Allah ya amsa addu'armu. Yayanmu ya kusan zama banka. Daga shi har ummansu dariya suka yi. Da hanzarinta ta nufi ɗakinsu. A hanya ta haɗu da Aminu. Da yake duk hutu ake na August shi ya sa duk suke a gida. Yaya Aminu, na'am autar Umma, ya aka yi ne na ga fuskarki a washe? Sai ka ban goro zan maka wannan kyakkyawan albishir ɗin. Dariya ya yi. Hannu ya sa a aljihu. Cakulet ya ɗebo guda uku ya danƙa mata. Ya san dai ba abin da zai bata ya burge ta sama da kayan zaƙi. Hannu ta sa ta karɓa ta ɓare ɗaya ta lunƙuma a baki. To kin shanye mani alawa baki gaya min komai ba. Sai da ta haɗiye sannan ta yi dariya. Yayanmu ya samu mai sama masa makaranta, gobe zai tafi. Ai bai bari ta gama bayanin ta ba ya kuma damtso wata alawar ya bata. Da hanzarin shi ya ƙarasa ɗakin mahaifiyarsu. Murna ful cikinsa. Yana zuwa faɗawa ya yi jikin ɗan uwan shi yana murna. Dariya Baffa yake daga shi har Umma. To ai za ka karya yayan naka. Kan su rufe baki Karimatu ita ma ta taho da tata murnar. Nan dai suka yi ta tattauna matsalolinsu suna masu addu'ar Allah ya yaye masu. Ni ma yaya ba ni da burin da ya wuce in na kammala sakandare na, na ci gaba da karatuna. Umma kin san mai nake son karanta? Sai kin faɗa. Likitanci. Idan kin tsufa nake duba ki sosai ke da sauran jama'ar Annabi. To ƙarama, da yake haka take kiranta, kada ki sa abin a ranki, don idan ba ki samu ba kar ki shiga damuwa, don ba dole ne babanku ya bar ki ki ci gaba ba, duk da yana da ra'ayin bokon. Umma kenan, cewar Aminu. Mutumin da bai damu da mu ba ina ruwan shi da ci gaba da karatunta. Duk da haka ka san mu a gidan nan ba so ake mu ci gaba ba. Duk hanyar da za mu bi don mu ci gaba ko da yaushe ƙoƙarin taɗe mu ake yi, cewar Baffa. Ummansu ce ta yi murmushi. Ku yi ta addu'a. Allah shi ke ba da ci gaba ba wani ba. A rayuwa ba wanda ya isa ya taɗe ka. Don haka mu ci gaba da kai kukanmu wajen mai bayarwa da hanawa. Ubangijin halittu shi zai maganta mana. Washegari da wuri Baffa ya tafi. Wajen ƙarfe 10 ya bi jirgi zuwa Maiduguri. Bai sha wata wahala ba, don direba aka turo ya ɗauke shi, ya kai shi can gidan Alhaji Salisu. Bayan ya ci abinci ya yi wanka ya huta, sannan Alhaji ya buƙaci ganinsa. Ya ga takardun shi ya yaba da ƙoƙarinsa. Washegari tare suka shiga makarantarsa. Nan da nan ya gama yi masa komai. An ba shi level 1. Ya ce ya je ya yi sallama da mutanen gida a cikin satin nan ya dawo ya fara ɗaukar lecture. A nan boys quarters ɗin gidan zai zauna. Baffa ya rasa irin godiyar da zai yi wa wannan bawan Allah da matar shi. Ita ma mai kirki ce kamar mijinta. Don tun da ta ji daga inda Baffa yake take ina ka saka ina ka ajiye da shi. Kasancewar ta san Abubakar ba ƙaramar rawa yake takawa a kan dukiyar mijinta ba. Ga shi in dai ya shigo Maiduguri bai neman wani hotel, a nan gidanta yake sauka. Idan zai tafi ba ƙaramar hidima yake mata ba ita da 'ya'yanta. Hajiya Kubura kenan mace ta gari, mai sanya mijinta a hanya ta gari. Su biyu ne a wajen mijinta ita da abokiyar zamanta Zanira. 'Ya'yansu 10, ita bakwai amarya uku. Lafiya lau suke zaune. Mai gidansu gwani ne na iya riƙe gidan shi da adalci.
A yau Laraba ne aka sa Jidda a lalle.
Gidan nasu cike yake da 'yan uwa da abokan arziki na Saratu da Hajiya Maijidda. Ƙawayen amarya wayayyun Kaduna da na ƙannenta sun cika boys quarters ɗin gidan. Da yake wuri ne babba wadatacce ne wanda aka tsara shi da kayan alfarma da za a yi wannan shahararren biki. Alhaji Auwalu ya kashe wa amarya kuɗi, don hatta abin da za ta zuba shara daga ƙasar Itali aka kawo shi. Komai an yi shi cikin wadata. An yi kamun amarya. Ana gamawa shahararriyar makiɗiyar nan a wancan zamanin wato Hajiya Barmani Coge ta fara doka kiɗanta. Nana amarya ta fito tsakiyar fili cikin shigar alfarma ta wani haɗaɗɗen leshi fari mai baƙaƙen fulawoyi. Ta sha gwaggwaro. Habawa! Nan dangin ango suka fara ɓarin kuɗi. Bayan dangin ango sun fita uwar amarya ce da kakarta suka zo, suka nuna wa Hajiya Barmani cewa wannan fa biki na 'yar gata ne, don kuɗi suka rinƙa zubawa, kamar ana yayyafin ruwa. Abin takaici wurin Maijidda, duk yawan shekarunta da ya kamata a ce tana gefe tana jan carbi, amma zagewa ta yi ta rinƙa tiƙar rawarta. Hajiya Barmani ita kuma tana koɗa ta. Ka ga Hajiya Maijidda mai sa'a uwar mai kuɗi Alhaji Abubakar, ga ta surukar mai kuɗi, ga jikarta ta auri mai kuɗi, abin ai a jininki ne Hajiya Maijidda. Ai ba ta san lokacin da ta kuma buɗe jaka ba, ta ci gaba da zazzaga naira a kan amarya. Bayan sun fita ne ƙannen amarya suka fito a jere daga wani ɗaki, sun yi ankon wani kyakkyawan leshi. Nana ce a gaba sai Hafsatu, sai Sadiya. Kowannensu na zuwa naira ya fara saki, nan guri ya ƙara ruɗewa, haka ma ƙannenta maza, dukkaninsu na ɗakinsu, hatta Hassan sun zo suka yi ta yi mata liƙi. Baiwar Allah Zainabu da zuri'arta na gefe sun zama kamar 'yan gayya, daga ita sai Karimatu sai Amina, Baffa na can Maiduguri. Aminu kuwa da yake shi mutum ne mai zuciya sam bai zauna a gidan ba, yana can wajen wani abokin shi a unguwar Rimi. Zaliha ce matar Abubakar. Bayan ta je ta yi nata liƙin ta ja Zainabu can gefe. Da yake ita kam Allah ya haɗa jininta da Zainabu da 'ya'yanta. Lokaci-lokaci idan ta zo gidan ta faki idon Saratu, tana shiga ta gaisa da Zainabu, don tana matuƙar jin tausayinta, har alheri take yi mata. Duk da ta san mijinta bai kama ƙafar mijin Zainabun ba, amma tuni ta san wace ce Zainabu a gidan Alhaji Auwalu. Maman Amina, ya na ganki a gefe? Ki shiga ki yi wa amarya liƙi mana. Wallahi Zulaiha ban san za a yi kiɗa ba, shi ya sa ban tanadi sababbin kuɗi ba. Kin ga kuɗina yanzu nake so na ba wa Amina ta samo mana canji a wajen makiɗan. Haba ai ba girman ki ba ne. Uwar amarya guda da neman canji. Hannu ta sa a jakarta ta ɗauko rafar ₦20. Ungo wannan ki liƙa, wannan kuma gobe kya liƙa don gobe ma za su yi kiɗan. Wasu ta ɗebo 'yan goma-goma, ungo wannan ki ba wa su Amina su yi. Kin san yanzu sai ya zama abin yaɗa habaici. A ce ma baƙin ciki kike yi da 'ya'yanki. Zulaiha na gode, Allah ya ƙara zumunci. Ba komai, ki ci gaba da addu'a wata rana sai labari. Godiya ta yi ta yi mata. Nan suka shiga ita da 'ya'yanta suka yi liƙi. Saratu sai mamaki take inda suka samu kuɗi haka, wanda dama an shirya hakan ne don ta wulaƙanta ta ita da 'ya'yanta. A nuna wa jama'a ɗaiɗaiku da ba san meye matsayinta a gida ba, a nuna masa matsayinta, yayin da wasu za su tafi suna zaginta. Washegari ma haka aka sha bidiri, sai da Barmani ta kwana uku tana cashewa. Ango Alhaji Sani kyautar kujerar Makka ya ba wa Hajiya Barmani da danƙarerriyar mota. Barmani har kukan daɗi ta yi, wanda tun da ta fara kiɗa ba ta taɓa samun alherin da ta samu a bikin Jidda ba. Don haka ta yi alƙawari duk inda za ta kiɗa sai ta waƙe Hajiya Jidda da iyayenta da maigidanta. Shi ma uban amarya, ranar ɗaurin aure ya nuna tashi bajintar. Kyautar kujerar Makka ya rinƙa ba wa maroƙa da kuɗi. An yi biki lafiya an gama. An kai amarya katafaren gidanta da ke Kano. An bar mata ƙanwarta Sa'adiya ta ɗan taya ta zama kafin ta koma makaranta, da yake hutu ake yi. Bayan wata 5, Nana ma ta tuɓure aure take so. Dama ita ba mai son karatun ba ce, tun daga sakandare ta yi zamanta a gida, don dama ba ta fito da result mai kyau ba. Da uban ya ce sai dai ta yi Kaduna Poly, shi ma cuku-cuku zai yi, tun da kiredit ɗaya gare ta, sai fas biyu. Ita kuma ta ce ajinta ya fi ƙarfin Kaduna Poly, idan sai Kaduna Poly za ta yi to ta haƙura da karatun. Da yake 'ya'yan gata ne, 'ya'yan so ba matsi, ta share ta yi zamanta a gida, wanke goma tsoma biyar. Ta ci mai kyau ta zari mota ta ficewarta yawo wajen ƙawayenta Babanta ya ba ta kuɗi ta sai banza ta sai wofi. Ita ma shahararren mai kuɗin ta samu, matashi ne mai ji da naira, business yake kamar yadda ya ce mata, a tsakanin Najeriya da ƙasar Amerika. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samu.